Ƙarancin sanin hidindimun sarrafa ganda tun daga tushe na daga cikin dalilan da suka sanya ma'abota cimakar a Najeriya da wasu ƙasashen Afirka ta Yamma ke mata kallon raini. Masana'antar gashin gandar dai wani sashi ne mai zaman kansa a babbar mayankar Abbatuwa ta Fagge, inda a kulli yaumin dubban matasa da dattawa ke dabdalar neman halaliyarsu. Tun da farko, ana sarrafa gandar ce daga fatin shanu da raƙuma, waɗanda ake gashewa bayan yankawa da feɗe dabbobin. Shekarun wannan dattijon sama da 40 a harkar, kuma zuwa yanzu akwai aƙalla mutum biyar da ke aiki ƙarƙashin masana'antarsa. Sukan karɓi kwangilar gashin lodi-lodi waɗanda ake fitarwa zuwa sassan Najeriya da ƙasashe irin su Ghana, Kamaru, Nijar da sauransu.
A ita kanta wutar dole sai an tsaftace ta, saboda wajen zuba mata makamashinta. Kaga muna iya zuba mata ƙananan itace, akwai wata leda ta buhu sax moto, to wannan in ka sa ta bata da matsala. Amma kaga in ka sa taya, mutum idan ya ci wannan abun zai iya zame masa matsala, wanda mu kanmu da muke tsaya mu sana'ar, idan muna sa wannan taya zai iya ba mu cutarwa wajen abin da za mu shaƙa.
Matakin gashin dai a iya cewa farau ne cikin tulin hidindimun da ake yi wa gandar kafin ta zama abinci. Gandar ce mafi rinjaye cikin nau'ikan abincin da wannan dattijuwar ke siyarwa. Takan ɗauki lokaci wajen sarrafa ta don biya wa abokan hulɗa buƙatar su yadda ya kamata.
Mun kawo kasuwa da ganda daga kasuwa, sai mu wanke kamar awa ɗaya ba mu gama wanke ba. Idan mun gama wankewa, sa shi a wuta a dafa shi. Mun dafa shi, sa soya. Mun gama soyawa, sa shi a miya ya kai awa 3, awa 2 kafin ya dahu ya yi laushi sosai.
Da wannan ne masu sharhi kan tattalin arziki ke kallon cimakar gandar a matsayin ta musamman, lura da gudunmawar da tattalin arziki ke samu daga gare ta.
Ka san idan ana maganar ganda a Najeriya, to Yarabawa su ne kan gaba. Amma sauyi ya jawo su ma mutanen Arewa, wato Hausawa, sun karɓe ta. Hakan na alamta cewar gudunmawar da gandar ke ba wa tattalin arziki a Najeriya ya ƙaru.
To sai dai kula da ingancin tsaftar gandar tun daga tushe ƙalubale ne babba. Wannan ta sanya masu ruwa da tsaki a fannin ke matsa ƙaimi.
Ba mu yadda ba, ba mu amince akan a dafa wa al'umma a roasting ɗin fata a gasa ta da taya ba.
Albarkacin yadda ma'abota shafukan sada zumunta ke wallafa nau'in wannan cimaka, akwai kyakkyawan fatan nan gaba kaɗan ta samu karɓuwa ga al'ummomin da ke ragowar nahiyoyin duniya. Idan kuwa hakan ta tabbata, a iya cewa kakar masu gashin gandar ta yanke saƙa.